Kyautan Allah ba mai karewa ba ne. In kaga Allah ya karɓi wani abu a gurinka, to ma'ana wani abu zai zo gurinka sabo wanda ya fi wannan. Dan abin da Allah ya karɓa daga gurinka, babu abin da zai yi da shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne talakawa, ku ne mabukata a gurin Allah. Allah shine wadacacce wanda ya fi kowa wadata. Shi yasa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce as-sabru sabrani, haƙuri kala biyu ne. Sabrun amma takrahuhu ko alama takrahuhu, haƙuri akan abin da kake ki na ciwo ko na talauci ko na bakin ciki ko na damuwa. Wa sabrun amma tuhibbuhu, da kuma haƙuri akan abin da kake so. Lokacin da kake son abu, ka mallaki zuciyanka, ka zamo mai haƙuri, ka zamo mai bin abin sannu-sannu, ka zamo mai atta'anni, saboda atta'anni min Allah, bin abu a hankali a hankali daga Allah ne. Wal ajalatu min shaitan, bin abu da gaggawa shi kuma daga shaidan ne. Dan babu abin da zaka bi shi da gaggawa, ƙarshe sai dan da na sani ya shigo cikin wannan al'amari, sai ka ce da baka yi wannan gaggawan ba. An gane ko? Saboda haka wannan shine fa'idodin da suke cikin wannan hadisin ƙwaya huɗu da na faɗa mana. Wa fi riwayatin li Muslim tabki ala sabiyyin laha. A ruwayan al-Imam Muslim ya ce tana kuka akan wato ɗan ƙaramin ɗanta. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala ma li abdil mu'min indi jaza'un idza qabattu safiyahu min ahli dunya summa ihtasabahu illa aljanna. Wannan babban albishir ne. Annabi Allah ya saka da alheri.